الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan shekara ta 1424 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 kenan ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 43 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 44. Akwai takardu da aka rubuto kamar haka. Wannan yana cewa ya halatta mai itikafi bayan karatun Alkur'ani ya rinka karanta wani littafi daban a lokacin itikafin ba Alkur'ani ba. Itikafi na nufin kauracewa daga dukkan al'amura da suka shafi duniya, sai dai mutum ya fuskanci lahirarsa gadan-gadan, ta yadda babu yadda za a iya fuskanci wani abu na duniya sai abin da larura ta wajabta masa, kamar ci da sha da kuma kewayawa ban taki. Banda wannan duk abin da zai yi so ake zanto ibada, karatun Alkur'ani, zikiri, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tasbihi, addu'o'i da sauran al'amura makamantan haka. Amma karanta wani littafi daban wanda ba wannan ba, to kamar zai nesanta shi daga hakikanin ma'anar itikafi. Sai fa in wata matsala ce ta addini ta daure masa kai ya so ya gane ta, ya karanta a wannan lokacin kuma ya ajiye don ya ci gaba da sauran ayyuka na itikafi. Wanda ya tarawihi zai zo ya tahajjud, da mun ce da tarawihi da tahajjud duk abu ɗaya ne, illa iyaka a cikin rako'in ne za ka yi 11 13 ko kuma za ka ƙara akan haka. Bayani akan wannan ya gabata cikin darussan da suka wuce. Ya hukuncin mai yin sallah a gaban liman? Ka'ida ya kamata mamu ya kasance a bayan liman yake, sai in bayan liman din ya cika sai da babu wuri, to idan mutum ya sallah a gaban limami babu laifi. Wannan ita ce fatawa a mazhabar Malikiya, kuma sai haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa. Ya ce yana son zai yi aure, to amma sai mahaifin yarinyar ya matsanta masa cewa lallai idan zai ga yadda shi sai ya durkusa. Ina son ka yi mun bayanin durkusawa. Durkusawa ba ta cikin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ta fuskar gaisuwa ce. Abinda aka koya mana mu musulmi mu ga yadda junanmu da shi shine sallama. Babba ya zo wajen yaro, yaro ya zo wajen babba, a ka je wajen shugaba, ka je wajen sarkinka, wajen mahaifinka, mafi tsadar abinda zaka faɗa wa kowane shugaba a duniya, kowane wanda ya girme ka shine kai masa sallama. Assalamu alaikum. Shi kuma ya ce wa alaikum assalam, ko wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama din lokacin da kai masa ita addu'a kake masa cewa aminci ya tabbata a gare shi, wato aminci daga dukkan wani abinci, ya zanto amintacce daga dukkan wani abinci. Kuma wannan sallama ɗin ita ce gaisuwa da ke tsakanin musulmi a tsakaninsu da juna a nan gidan duniya, sannan ita ce gaisuwarsu a cikin aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ita ce gaisuwar da mala'iku ke wa 'yan aljanna din. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ko salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. La yasma'una fiha lagwan wala ta'siman illa qilan salaman salama. Da haka aka sanya wa aljanna din ma gidan sallama, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Da haka ya kamata mu gane cewa durkusawa lokacin yin gaisuwa al'ada ce ba addini ba ne ba, kuma irin al'adar da ya kamata a daina ta don ta ci karo da addini. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je ƙasar Sham, sai ya ga yadda ake girmama manya, idan za a gaida su sai an durkusa. Da haka lokacin da ya dawo sai ya zo shi ma zai gayar da annabi a wannan yanayi, ƙasar Sham ko ƙasar Habasha. Lokacin da ya dawo zai gayar da annabi a wannan yanayi, sai manzon Allah ya hana shi. Yace law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an Tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha. Inda zan sa wani yayi wa wani sujada, wato da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada dan girman haƙƙi da miji ke da shi a kanta. A nan gurin sai manzon Allah ya baiwa durƙuso suna na sujada, wato kamar nau'i ne cikin nau'ikan sujada, sai dai bai kai matsayin ɗora goshi a ƙasa ba. Da haka dai bai dace ba. Gaisuwa a yi durƙuso bai dace ba, kamar yadda idan mutum ya zo wuri a tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi, kuma ba sahabbansa ba sa yi masa. Anas dan Malik yake cewa ba wani mutum da sahabbansa ke girmama shi irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka idan annabi ya zo wuri ba sa tashi, saboda sun san ya kyamaci hakan baya. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan yana zaune wani ya tsaya a bayansa, sai dai kowa ya zauna. Yake cewa wannan aikin mutanen Farisa ne da Rumawa, shugabanni na zaune, waɗansu a baya kuma sun tsaya kikam a bayan. Wannan ya ci karo da abin nan. Kaga baban nan guda uku, durƙuso wajen gaisuwa da wato idan mutum ke zaune ko yake karatu ko yake fada ko yake jawabi shugaban kasa ko yake fada ko yake jawabi shugaban kasa ne ko gwamna ko wani abu, duk wannan al'ada ce wadda waɗansu mutane ke yi kafin zuwan musulunci, bai kamata ko mu ci gaba da yin ta ba. Yake cewa zai yi aure amma sai aka ce da shi sai ya saya wa matan da zai aura ɗin waɗansu kayayyaki wanda shi a fahimtarsa sun saba musulunci, ya zai yi aure ta ko ya fasa? Tun da ka ce kai kana ganin sun saba musulunci, ai sai ka daina ki. Su dai ba za su ba su ba sai ta sai wannan kayan, kai kuma ka ce sun saba addinin musulunci. To kaga yanzu a nan gurin sai ka ƙyale musu ƴar su. Amma maganar sun saba wa addinin musulunci haka da gaggawa magana ce da an sha ta wajen wa'azi, kuma muna cikin wanda suka zafafa a kanta. Amma idan mutum ya yi tsayi zai ga cewa akwai abubuwan da bai kamata a rushe su haka gaba ɗaya ba, ba za su rasa wata makafa ba a cikin shari'a. Abinda ba a so matsantawa ɗa namiji lokacin da zai aure. Ya manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna auren da ya fi albarka shine auren da mijin bai jiga ta wajen aure. Ababen da aka dora masa nauyi ba su yi masa yawa ba. Amma aure wanda yake an wahalar da miji, kawo kaza kawo kaza, to Allah na cire albarka da ke ciki ko ya rage ta, ko ya cire ta gaba ɗaya ko ya rage ta. Amma idan mutum ya kasance ya yi kaya ne ga mace ya kawo tufafi da sabululluka na man da man shafawa da waɗansu kayan ado waɗanda daidai halinsa ba a matsanta masa ba, ba a ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ba, wannan ba za a ce ya ci karo da shari'a ba kai tsaye, musamman idan an yi masa fassara cewa duk yana cikin ma'anan sadaki. Domin inda za ka san akwai gyara a cikin al'amuran, za a ce ka je kayan zance, kai kayan lafiya, sai ka ce ni Ahlus sunna ne, wannan duk bid'a ne, ba zan yi ba. Amma lokacin da aka kawo ta, aka kawo da gado da katifa da tukwane na girki, ba za ka ce kuma ni Ahlus sunna ne, ba za a kawo min bid'a gida ba. Da irin sunna ce wannan kenan. Idan ma an yo gara, ba ka ce ai mu Ahlus sunna ne, ba ma karɓan gara. Duk za ka karɓi buhuna ka ajiye a gidanka. To kaga ai ya kamata idan kace kai Ahlus sunna ne, ba za ka yi kayan zance da lefe da tuwafi komai ba, sadaki kawai kaulan wahidan. Su ma sai iyaye su ce su ma za a kawo maka amaryar ka gayar daga kayan jikin ka sai su biyu kawai su faya, sauran da za su da gado da katifa da ledar daki da komai da komai, da kai Ahlus sunna ne. To wai me yasa muke cewa wancan bid'a ne ba ma cewa wancan bid'a ne? Ba wanda aka taɓa kawo wa katifu da gadaje sai amir ni Ahlus sunna ne, wannan bid'a ne, ni bai yi ba. Amma idan an ce kawo shi a mu Ahlus sunna. Ina jin kun gano bakin zaren. Saboda haka yana da kyau a dudduba abubuwan yadda suke. Dan haka dai abin da za ka yi shine, ni a fahimta ta, dan an ce ka je ka yi mata kaya, wannan bai zama laifi ba, sai ka yi daidai halin ka. Abin da yake bai dace ya yi ba, su dora maka abin da ya fi ƙarfin samun, wannan kan bai halatta ba. Kuma wannan yana toshe ƙofar yin aure, a dorawa mutum abin da ya fi ƙarfin samun sa. Idan mutum ya kawo abin da yake daidai samun sa, sai a karɓa shi kenan, sai a aure, sai Allah ya sanya albarka a ciki.
Amma a ce sai an yi kaza irin na wance, irin na gida kaza, to a nan gurin kuskure yake shiga, kuma a nan gurin Allah ke cire albarkar da ke cikin aure din, ko ya cire ta gaba ɗaya ko ya rage ta. Allah ya tsare mu. Za mu tashi aya ta 44. Ubangiji ta ala ce alam tara ilal ladina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Ubangiji ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab. Alam tara, shin baka duba ila allazina utu nasiban min alkitab, zuwa ga waɗannan da aka ba su rabo, shine nasib alhazz, rabo na ilimin wani littafi da aka saukar musu, yashtaruna dalala, amma tare da haka suna sayan bata, ma'ana sukan zaɓi rayuwa akan bata sama da rayuwa akan gaskiya, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna son ku kaucewa tafarkin gaskiya ko musulmi ku biye musu akan san zuciyarsu. Shin baka san waɗannan mutanen ba? Ba ka da labarin su? Ai Allah ya labarta maka su a wani ɓangare na ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin waɗansu surorin daban. Wato cikin ahlul kitabu ne, Yahudu ko Nasara suke ta fatan ina ma a ce an bi su akan abin da suke kai na barna. Wadda kasirun min ahlul kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin ahlul kitab sun so ina ma a ce kun yarda kun bar addinin ku, ku shiga nasu su mai ku kafirai bayan ko da kuna da imani. Wato su ne suke da wannan matsayin, kamar da Allah ce wadda ta'ifatun min ahlul kitab law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yashkurun. Da yawa daga cikin ahlul kitab sun so ina ma a ce sun hallakar da ku, sun batar da ku daga kan tafarki madaidaici, sun sa kun kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce amma ba kowa za su batar ba sai kawunan, amma su ba su sani ba. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Ubangiji ta'ala shine mafi sani dangane da su wane ne abokanan adawar ku, makiyanku, da haka yake labarta muku su dan ku shiga taitayin ku. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Ubangiji ta'ala ya isa a matsayin majibincin lamari. In dai Allah ya tsaya maka zai jibinci lamarinka, to babu abin da zai wahalce ka. Sannan Ubangiji ya isa a matsayin mataimaki. Matukar Ubangiji ta'ala ya kawo maka taimakonsa, to kai kam ka riga ka ci nasara ke. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Idan Ubangiji ta'ala ya taimake ku, to babu wanda zai ci nasara akan ku. Idan kuma Ubangiji ta'ala ya tabar da ku bai ba ku taimakonsa ba, to wane ne ya sai taimake ku ba Allah din ba? Ba wanda ya sai taimake ku ba. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Ubangiji ta'ala ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi. Min alladhina hadu, cikin waɗanda suka ce su yahudu ne, akwai waɗanda yuharrifuna al-kalima suke canja kalmomi na at-taura ko Linjila, ko kuma kalmomin at-taura an mawadi daga wuraren da aka azar. Abinda ake nufi da canja kalma daga wajenta shine Imam Bukhari ya fassara cikin ingantaccen littafinsa, fassara aya ba yadda take.
Fassara kalma ba yadda Allah yake nufi ba. Mutum ya ɗauki wata baƙuwar ma'ana wadda bata dace da ayar ba ya bata don cimma manufarsa. Shine yuharrifuna kalima amma wadi. Wannan kuma aiki ne na Yahudi. Ubangiji ta ala ya faɗo wani abu sai su canja da wata fassara daban wanda ta dace da sauran su dan kawai su cimma manufarsu ta duniya. Lafazin at-tahrif yana nufin canja abu ko musanya shi. Shi kuma at-tahrif zai iya yiwa ta hanyar ka canja wata kalma da wata. An ce kaza sai ka canja ta. Ko kuma ya kasance ga kalmar tana nan yadda take a cikin littafin da aka saukar, baka musanya ta ba, amma ka ba ta ma'anar da ba ta iya ɗaukar. Ina fata mun fahimta. Kaga canja wata kalma da wata ta iya yiwa ta hanyar ƙarin harafi ko rage. Ubangiji ta ala ce da su wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum. Wato ainihin ku shiga daki na Baitul Maqdis ko gida na Baitul Maqdis, masallacin Qudus, kuna masu kaskantar da kai ga Allah, kuna masu sujada a gare shi. Wa qulu hitta, lafazin hitta yana nufin uhsut anna khatayana, ku ce ya Ubangiji kankare mana kurakuran mu, gafarta mana zunuban mu. A madadin su faɗi kalmar hitta sai suka ce hinta, suka ƙara nunun a tsakanin ha da fa. Kaga hitta sannan hinta. Kaga wannan tahriful kalmi amma wadi'i. Wato Ubangiji ta ce ku nemi gafara, su kuma suka ce hinta, ma'ana suna izgili da Allah, suna wasa da Allah, suka ce alkama. An ce qulu hitta, su suka ce hinta. Kaga wannan tahriful kalmi. Min allazina hadu yuharrifuna al-kalima, musanya kalmomi daga inda aka aza su, fassara wahayi sabanin abin da Allah yake nufi da shi, wannan al'ada ce ke su. Da haka dukkan wanda yake fassara aya dan ta dace da son zuciyarsa, ko ya fassara wani hadisi na manzon Allah dai ya dace da son zuciyarsa, to kamar yana cin kayan gadon Yahudi. Allah ya tsare. Ayar min allazina hadu yuharrifuna al-kalima, malamai suka ce min allazina, wato wannan mubtada ne, a wato khabar ne, mubtada din sa kaddara shi ake yi. Yuharrifuna al-kalima sifa ce ta shi mubtada din, wato min allazina hadu qaumun yuharrifuna al-kalima amma wadi. Kaga yuharrifuna al-kalima jumla ce, qaumun kuma wato kalma ce wadda take ismi sannan kuma na kira. Kaga kenan abin da ke biyo bayan na kira in ya zanto jumla ce sai ta zanto sifa ce, domin al-jumalu ba'da an-nakira sifatun wa ba'da al-ma'arif ahwalun, kamar da malaman nahwu suka yi. Duk jumla in zo bayan kalma na kira sai ta zanto matsayinta da wannan na kira din kamar annatu wal man'ut. Amma idan ta zo bayan kalma ma'arifa sai zanto matsayinta hal, wannan jumla din hal. Dan haka dai min allazina hadu qaumun yuharrifuna al-kalima, waɗansu kuma suka kaddara cewa min allazina hadu man yuharrifuna al-kalima amma wadu. In ka ce qaumun yuharrifuna al-kalima ma'anar tayi, man yuharrifuna al-kalima amma wadu dai duk dai ma'anar tayi. Wa yaquluna suna cewa sami'na wa ata'na, mun ji amma mun saba. Kai tsaye haka suke faɗa manzon Allah, mun ji amma ba za mu bi ba. Wasma ghayra musma'in, wasma ka saurare mu ghayra musma'in, amma kai kar ka zama mai saurare. Kalmar ghayra musma'in ɗin nan tana ɗaukan ma'anan khabar, tana ɗaukan ma'anan addu'a. Idan ta ɗauki ma'anar addu'a sai zanto wasma ghayra musma'in, wato la sami kenan, ma'ana kada Allah ya baka ji. Ma'anar kar Allah ya baka ji, ma'ana mummunar addu'a suke masa cewa da mutuwa, domin wanda ya mutu ne baya ji. Innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ko kuma munin addu'a suke masa cewa Allah ya tafiyar da jinsa ya zama kurma, shine gaira musma, kar ka zama mai ji. Amma idan mun ɗauke ta cewa wasu ma gairu musma'in ba jumla ce du'a'iyya ba, jumla ce wadda take khabariya, wato sai zanto ma'anarta wasu ma gairu musma'in, wato ji abin da za mu faɗa maka amma kai ba abin ji ba ne a wurin mu lokacin da ka faɗa. Wato kamar su Yahudawa suna nuna sai dai manzon Allah ya faɗa su, amma bai isa ba ya faɗa su, sai dai su su faɗa shi ya shine wasu ma gairu musma'in. Sannan kuma sukan ce wa ra'ina. Kalmar ra'ina tana ɗaukar ma'ana guda biyu, mai kyau da mara kyau. Idan ana nufin ma'anar mai kyau, ra'ina sai zanto ma'anarta in tazirna, ka ɗan saurara mana. Sahabbai sukan faɗa manzon Allah haka lokacin da yake karantar da su wani adadi na ayoyin Alqur'ani. In an kai inda mutum zai iya rikewa sai ce ra'ina ra'i, ma'ana ya isa haka, ya isa haka, dan jira mana haka, in mun haddace wannan ko mun kiyaye wannan ma zo mu tsara. To wannan kyakkyawar ma'ana ce.
Da haka sahabbai ke amfani da ita lokacin da manzo Allah ke karantar da su Alqur'ani. Ma'anarta ta biyu mara kyau, ra'ina yana nufin wawan cikin mu ko dolan cikin mu ko baki dahumin cikin mu. To sai su Yahudu suke faɗin su suna nufin wannan ma'anar ta suna cewa da manzon Allah ra'ina. A fakaice idan an ce me yasa kuka ce haka, sai ce ai kuma sahabbai kuke faɗa ina yana karantar da ku haka muke nufi, amma a zuci suna nufin kaskanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wara'i layyan bi alsinatihi, suna faɗin haka wato suna masu karkatar da harshen su faɗi ma'ana wadda take mara kyau da gangan, wa ta'anan fi din, kuma da manufar suka a cikin addini. Layyan da kalmar ta'anan dukkanin su hali, ai lawina bi alsinatihim wa ta'inina fi ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wa sallam min ta'alim al-islam. Wato suna masu kautar da harsunan su daga hakikanin abin da ake nufi. Idan sun zo karantawa sai su ƙara harafi ko su rage don su kautar da ma'ana, sannan kuma suna sukar addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine wa ta'anan fi din. Sai Allah ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na, inda za su ce mun ji mun yi da'a da biyayya, wasma wanzurna, kuma inda za su ce da annabi wasma, su ce da shi kuma wanzurna, wasma dan saurare mu, wanzurna ka dan jira mu, ya isa haka abin da kake ɗora mana bari mu karasa ko mu fahimci sauran kafin ka kara mana, da za su faɗi haka da kana khairan lahum, da ya kasance shi ne mafi alheri a gare su, wa aqwam kuma shi ne yafi miƙaƙƙiyar hanya. Walakin sai dai la'anahum Allah bi kufrihim, Allah ya ga ya tsine musu saboda kafirci, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai kaɗan. Ma'ana imani wanda yake kawai na su nuna maka da baki sun yarda da kai, amma a hakikanin gaskiya ba imani ne wanda yake karɓaɓɓen irin wanda zai zama sanadiyyar tsiran mutum daga wuta da kuma shigar su gidan aljanna ba. Ma'ana a madadin kalmar ra'ina da suke unzurna, a madadin wasu ma gairu musma'in kawai sai suke wasma, da za su faɗa haka Allah ce da kana khairan lahum. Shi yasa Allah ya ce da sahabbai ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wal kafirina azabun alim. Ya waɗanda suka yi imani daga yau ku daina cewa da annabi ra'ina, duk da kuna nufin ma'ana mai kyau cewa dan saurara mana muhaddisi kafin ka ƙara mana wani karatun, ku daina faɗin ta tunda tana da wata ma'anar mara kyau, sai dai ku ce unzurna, wanda yake ma'ana guda ɗaya gare ta kuma kyakkyawar ma'ana wadda bata ƙunshi batanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Sai Allah
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Ya tabbata a cikin littafin Ibn Jarir Tabari na tafsiri, riwaya daga Abdullahi dan Abbas da sanadi wanda mafi ƙarancin abin da za a ce masa sanadi ne wanda yake hasan. Abdullahi dan Abbas ce kallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ru'asa min ahbar yahud. Manzo Allah ya kirayi waɗansu waɗanda suke shugabanni cikin malaman Yahudawa, yayi musu magana kamar su Abdullahi bin Suriya da Ka'ab ibn Asad, ya ce da su ya ma'ashar Yahud, ya taron Yahudawa, ittaqullaha wa aslimu, ku tsoraci Allah ku shiga cikin musulunci. Fa wallahi innakum lata'lamuna anna alladhi ji'tukum bihi alhaq, kun fi kowa sanin cewa abin da na zo muku da shi gaske ne. Fa qalu, su suka ce ma na arifu zalika ya Muhammad, mu ba wani gaskiya da muka fahimta a cikin maganarka. Wajahadu ma abin da suka sani ɗin nan sai suka yi musu da shi da gangan. Wa sarru fil kufri, suka ci gaba da zartewa akan kafirci. Fa anzala Allah fihim, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya ayyuhal ladzina utu, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, wato littafin at-taura tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma ku yi imani da abin da muka saukarwa dan Allah wanda yake gaskata abin da ke tare da ku. Wato littafin Qur'ani bai ci karo da at-taura ba, bai kare ta ba, ya tabbatar da cewa akwai littafin sunan shi at-taura, kuma an saukarwa wani annabi mai suna Annabi Musa alaihi salatu wa salam. Da haka musaddiqan lima ma'akum littafi ne da yake gaskata abin da yake tare da ku. Ku yi imani da shi min qabli an nafmisa wujuhan, tun kafin mu shafi fuskokin ku, fa naruddaha ala adbariha, mu mayar da su baya. Malamai suka ce shafe fuskoki ana nufin tun kafin a cire tasirin gaban da ke cikin fuska. Gabba nawa ce a fuska? Kaga akwai ido, ga ƙwayar idan Ubangiji da Allah ya cire muku gani sai da ba gani da shi, ba za ku samu sako na launi ba, wannan fari ne wannan baki, tunda kun ga gaskiya kun kibinta sai a muku mummunan sakamako da wannan. Akwai gaba ta hanci wanda ke ba da sako na shaƙen abu mai kanshi ko wanda yake mai wari. To ku yi maza ku yi imani, ba haka ba Ubangiji ya cire tasirin da ke cikin kafofin hanci na bambance abu mai wari da mai kanshi. Sannan kuma akwai gaba ta harshe wanda ita ce ke ba da sako na ɗanɗano, ɗaci ko zaki ko garɗi ko hamami. Ko dai ku yi imani ko Allah ya mayar da harshen ya zanto kawai wata tsoka a cikin baki ba ta iya bambance tsakanin gishiri da sukari. Shine ku yi imani bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabl an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuskokin ga gaban amma ba su tasiri. Waɗansu malamai suka ce a'a, min qabl an natmisa wujuhan tana tare wajen fassara da fanaruddaha ala adbari, wato tun kafin mu shafe fuskoki mu mayar da su baya. Abin nufi mu mayar da idanunku baya ku riƙa gani ta baya, mu mayar da hancinku baya. Kaga an canja, an rikida halittar mutum kenan. Idan ya so, idan mutum zai tafiya a madadin yayi gaba sai dai ya rinka yi da baya da baya, yamshil qahqara, sai dai ya rinka tafiya ta da baya da baya. Ubangiji ta ala mai iko ne akan haka. Da haka ya razar da su, ya firgitar da su, ku yi maza ku yi imani ko mu yi haka. Aw nal'anahum kama la'anna ashabas in ko mu yi muku wannan ba, waɗanda suka cikin imanin sai mu la'ance su, mu tsine musu irin yadda muka la'anci ashabas wanda aka hana su kamun kifi ranar Asabar. Shine waɗansu mutane da suka wuce baya a tarihi waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kissar su a cikin suratul A'raf. Daidai gabar da Allah ke cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi as-sabt iz ta'tihim itanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mutane ne aka hana su kamun kifi ranar Asabar, sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su don ranar Asabar sai kifaye su fito gaɓar su har su rinka fitowa daga cikin ruwa, ka je ka fi su ma ba za su gudu ba. Ranar da ba Asabar ba a sauran ragowar kwanakin mako, ka je ka jefa koma, ka sanya kayan tarkonka, fatsa da komai, da wuya ka samu. Ubangiji ya ta ce kazalika nabluhum, kamar haka ne muka yi dan mu jarrabe su. To sai mutanen suka rabu gida uku, waɗansu suka ce su kan sai sun kama kifin nan, waɗansu suka ce mu ba za mu kama ba amma ba za mu hana wanda yake zai kama ba, waɗansu suka ce ba za mu kama ba amma kuma ba za mu bari a kama ba sai mun yi umarni da kyakkyawa mun yani daga mummuna. Kaga sun rabu gida uku. Su waɗanda za su kama kifi ke dan da ya zo koya musu wasu dabara, ya ce kama kifi ba ranar Asabar ka hana ku ba, to ranar Asabar da kifin ya fito da yawa a gaba, abin da za ku yi ku je ku yi wani ƙaton rami ku je ku kamar irin zabuwa ɗin nan ko dam babba, sai ku yi wata magudanar ruwa, wata hanya da ruwa zai bi daga babban teku zuwa wacce. Ranar Asabar kifaye sun fito da yawa, sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta koro su suna kan wannan hanyar ruwan, su zo wannan ƙaramin rizabuwa ɗin ko wannan dam. Dan sun shiga sai ku datse hanyar, sai ku ƙyale wasu gari da hanyar da safe ku kama kayan ku. Wannan dabarar ce, wato shedan yana ƙawata wa dan adam. Waɗansu malamai suka ce abin da shedan ya yi musu kenan. Saboda haka waɗancan masu umarni da kyakkyawa suka ce bai kamata su yi wannan ba. Idan kuka yi haka wato an shiga kenan ba a tsira ba, domin a taƙaice dai kun yi kamun kifi ranar Asabar, amma suka ki yarda. Da ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya hallaka su, ya dambara su, ya mayar da su birai, ya kaskantar da su, da su kono kira da su khasiyin, wato ku zama birai kuna kaskantar su, haka aka mayar da halittar su. Su waɗanda suka yi umarni da kyakkyawa su hana mummuna, Allah ce an jaina allazina yanhauna anil su. Su waɗanda ba su yi kamun kifin ba amma ba su hana ba, sai Allah ya yi shiru bai magana su ba. Waɗansu malamai suka ce suna cikin azaba, waɗansu malamai suka ce ba sa cikin azaba. Zance mafi inganci suka ce ba sa cikin azaba.
Sai dai Ubangiji ta'ala kawai yayi shiru ya ƙyale su, ba su yi abin yabo ba, ballantana a yabe su, ba su yi abin kushe ba, la lahum wala alaihim. To amma wancan a shari'a su kenan. Amma mu a shari'ar mu yanzu idan kaga ana barna zaka iya hanawa baka hana ba, ai ba za ka ce lalaka wala alaika ba, lalle kai tarayya. Dan Allah ce wa qad nazzala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a wa idza ra'aita alladhina yaquduna fi ayatina fa'a'rid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Mu sai ka hana sannan ka fita, in baka hana ba ka zauna a ciki kana ganin masu barna, to lallai kai ma kai tarayya cikin barna. Matukar ka zauna a wajen baka hana ba. Shi yasa ya ga Umar bin Abdul Aziz, kamar da na kawo muku labari da nan, aka kama waɗansu mutane suna shan barasa. An zo za a yi musu bulala ta mashaya giya, sai ɗaya daga cikin sai daga hannu ce wallahi azumin nafila ne ma a baki. Ban sha komai ba, hasali ma azumi nake. Umar ɗan Khattab sai cewa mai bulala fara da shi. Umar ɗan Abdul Aziz ya ce a fara da wannan mai azumin. Sai ya karanto masa wannan aya, wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma. Allah ya saukar a cikin littafin sa, in kun zauna inda ake sabo ake kangarewa Allah, kar ku zauna tare da masu sabon, ku tashi ku ba su har sai sun daina kwa dawo. Amma in suna yi kana wajen, kai ma kai tarayya da su. Yo ai wani bincike da aka yi can waɗansu shekaru da suka wuce a baya, ana maganar illar taba sigari, wai sai ake cewa illar ta ya kai na idan ma tana tare da mai sha, kai ba ka sha, kai ma za ka kamu. Inda za a ce zai samu datti cikin gwangwanin madara a shekara sakamakon sha, kai da kake zaune da shi ba ka sha amma kana tare da shi, za ka samu cikin gwangwanin rock. Kaga ai wannan zama da madaukin gawa ya kawo maka farin kai kenan. Wannan ma'ana dai in ka zauna da mai sako yana yi, mu a cikin shari'ar mu ko shakka babu in baka masa inkari ba za ku yi tarayya cikin laifi. Ubangiji ta'ala ce aunan anhum kama la'anna ashabas sabt. Ashabas sabt sun su ne waɗancan mutane da aka hana su kamun kifi ranar Asabar. To wannan kuma ya shafi Yahudawa ne kadai, amma mu yanzu addinin mu dan kai kamun kifi ranar Asabar babu komai akan ka, ba hana ka. Wa kana amrullahi maqula, al'amarin Ubangiji ya kasance abin zartaswa ne, al'amarin sa da yayi nufin halakar da al'umma abin zartaswa ne, mala'iku za su zartas ta hanyar da Allah madaukakin sarki ke. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji ta'ala baya gafartawa a yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billah, dukkan wanda ya tarayya da Allah cikin ibada, faqad iftara isman azima, hakika ya kirkiri laifi wanda yake mai girma. Ubangiji ta'ala baya gafarta. To malamai kuma suna yin bayanin shirka akwai karama akwai babba, sannan ma akwai ashirkul khafi, wato karamar shirka malamai ke fassara shi cewa kai yasirin riya'i, kamar yar karamar riya, wato karamar shirka ce. To da Allah ce baya gafarta shirka, shin yana nufin babbar shirka ko har karamar shirka? Dan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafartawa idan aka yi shirka, amma yakan gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Waɗansu malamai suka ce babbar shirka ce yake nufin baya gafartawa matuƙar mutum ya mutu bai tuba ba, amma karamar shirka wannan a iya yafewa mutum. Waɗansu malamai suka ce a har karamar shirka sai in ya tuba za a gafarta masa, amma matuƙar ya yi riya ko min kankantar ta, sannan ko bai tuba ba akan wannan riyar har ya mutu, laifin riyar yana nan yana jiran sa gobe kiyama. Domin sirrin larabci inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lafazin an yushraka an da abin da ta shiga cikin sa na fi'ili mudari, kaga ai ana tawilin sa da masdari, wato al-israfu kenan. Sai ya zanto yadda larabci yake inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Kaga ishrakan nakira ce fi siyaqin nafi wa hiya tufidu al-umum. Ina ba za mu fahimta. La yaghfiru ishrakan bihi, Allah baya gafartawa kowace irin shirka da za a yi da shi, karama ko babba, domin ishrakan wanda shine mahallin da an da fi'ili mudari suka shiga wurin ishrakan suka shiga da wani masdar ne.
Kaga na kira ne wannan kira fi siyaqin nafi tufid al-umum, kamar yadda malamai sun riga sun sallama da wannan ka'ida. Wannan ke nuna mana munin shirka, komai kankantar ta Allah baya gafartawa. To balantana ko babban shirka, Allah ya tsare mu. Allah.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Ubangiji sai alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum, kin baka labarin waɗannan da suke tsarkake kawunansu, su da kansu su tsarkake kansu, su ce su mutanen kirki ne, su kaza ne, su kaza ne. Kana da labarin su, ka san da su ko baka sani ba? Balillahu yuzakki man yasha, bari Ubangiji ta'ala ne ke da ikon tsarkake wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila, su mutane ba za a zalunce su ko da gwargwadon fatil. Fatil shine zare da ke cikin ƙwallon dabino. Yayin da ka cinye dabino, ƙwallon za ga ko wani ɗan zare-zare a cikin tsarin. To wannan shine fatil. Gwargwadon wannan Allah ba zai zalunci dan adam ba, ballantana kuma abin da ya fi wannan girma. Wato wannan bayani na kaiwa matuƙa wajen adalci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To waɗannan mutane da suke tsarkake kawunan su sune Yahudu. Sun faɗa suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce wai su ne ƴaƴan Allah kuma su ne masoya Allah. Kuma sun faɗa suna cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahudi ko ba nasara. Kaga ai tsarkake kai ne. Sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, wuta ba za ta taba su ba sai waɗansu ƴan kwanaki kaɗan, ababen kidayawa ba su da yawa, sannan daga baya su fita su ci aljanna. Wannan duk nau'i ne na tsarkake kai. Shine Allah ya alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum. Da haka ba a san mutum ya zanto mai tsarkake kansa, dukkan ka da salaha, ka zama malami, ka zanto sarki, ka zanto shugaba, ka zanto mai adalci, ka zanto mai taimaka addini da dukiyarka da iliminka da mukaminka, ka bari waɗansu su faɗa ya fi daɗi sama da kai ka faɗa da kanka. Dan lokacin da ka faɗa da kanka, ai ni nake kaza, nake kaza, nake kaza, ma'ana kana ƙoƙarin tsarkake kanka kenan. Akwai wanda ba zai zo ce ni nake kaza, ni nake kaza, ni nake kaza ba, amma zai ƙoƙarin kawo labarin ana faɗa kuma yana jin daɗi. Duk da haka dai Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya san fatar kallo da mutum yake ba, ballantana kuma abin da zuciya ke koyewa, Ubangiji ta'ala ya sani kuma zai wa mutum sakamako akai. Dan haka abin da suka rinka yi ɗin nan na tsarkake kai bai dace, kuma bai dace wani mutum ya tsarkake kansa ba. Kuma ko gani yayi ma wani na tsarkake shi a gaban idonsa, ya kamata ya hana shi. Idan mutum ya zo yana zuga ka, ai kai ne mai kaza, ai kai ne mai kaza, sai kamata ka hana shi. Domin zai iya kai ka ga halaka, sai ya sa tun baka ruɗuwa da kanka sai ka ruɗu da kanka. Tun riya ba ta shige ka ba, sai riya ta nemi ta shige ka. Tun kana yin abin dan Allah ba ruwanka da kowa, sai ka zo yanzu so kake idan ka yi ka ji wannan yaban makamancin wanda wane ya maka jiya ko wane ya maka shekaran jiya. Ranar duk ba a yi maka ba sai ka ji haushi, gashi kuma aikin alkhairi kai kana neman lada wajen Ubangiji. To wannan shine illar, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Ibn Majah, iyyakum wattamaduha fa innahu zabh. Yace ku kiyayi yaba wa junanku a gaban idan juna, domin yanka ne. Duk wanda ka yabe shi a gaban idan su to kamar kayan ka. Abin nufi kayan masa illa ba kankan ba. Ma'ana za ka canja masa niyyar sai koma yana yin niyya ba dan Allah ba sai dan yaban mutane. Kuma shi yasa manzo Allah ya ce uhsu turaba fi wujuhil maddahin, wanda duk ya zo yana yaban ka a gaban fuskar ka, ka ɗauki kasa ka watsa masa. Sai ko da wajen daurin aure ka je irin maroka da suke cewa wani dan wani jikan wani dawa da kai birni ne ya dangin gidan wani, abin da manzo Allah ce ba kuɗi zaka ba su ba, sai ka ɗauki kasa sai ka watsa masa. Wannan ita ce sunna game da shi. Oh, turaba fi wujuhil maddahin. Da Allah wa zai jarraba wannan sunnar dai a gani ko ya ne. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Allah ce unzur kayfa yaftaruna ala Allah al-kadhib. Duba kaga Yadda suke kirkirar ƙarya su jingina ma Allah ta'ala. Dan faɗin su cewa nahnu abna'ullahi, mu ƴaƴan Allah ne, ta ƙarya suke wa Allah. Cewa ahibba'u ne, su masoya Allah ne, ƙarya suke, ba san Allah su madaukakin sarki suke ba. Unzur kayfa yaftaruna ala Allah kadhib, duba yadda suke kirkirar ƙarya suka jingina ma Allah. Wa kafa bihi isman mubina, ya isa zunubi mabayyani mutum ya ɗauki ƙarya ya jingina ma Allah madaukakin sarki. Da haka lalle mu kiyayi tsarkake kanmu ko wani ya tsarkake mu, ko mu ce mu kaza ne ko wani ya ce mu kaza ne ko mu yadda. Kallon.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ubangiji ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab, shin baka yin duba zuwa ga waɗannan da aka ba su kaso ko rabo min alkitabi na ilimin littafi, ko baka da labarin su ko baka san su ba? Dukan ce muku ko baku sani ba saboda lafazin alam tara. Ita ar-ru'ya, akwai ar-ru'ya al-qalbiyya, gani na zuci, akwai kuma ar-ru'ya al-basriyya, gani na ido. Ganin zuci abin da ake nufi da shi ilimi. Da haka ce alam tara, wato ba za ka ce ba shin baka gani ba, shin baka sani ba. To amma haka aka saba faɗa a Hausa, alam tara, shin baka duba zuwa ga, shin baka kallon waɗanda, ba kuma hakan ake nufi ba. Shin baka da labarin waɗanda, shin baka da masaniya game da waɗanda. Ina fata an fahimta. Don da Allah ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, manzon Allah yana da rai ne ko a lokacin nan yana nan ne a duniya lokacin da aka halakar da su? To sai Allah ce da shi shin baka ga ba yadda Allah ya aiwatar ya aikata ga ashabul fili? Ai kaga ba za a ce masa haka ba, tunda abu ne da ba zai iya yiwa ya gani ba, tunda ba a san idan sa aka ba. Amma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin ba ka da masaniyar yadda ubangijin ka yi wa ashabul fili? Manzo Allah ya sani ko bai sani ba? Ya sani tunda an yi masa wahayi. Kaga gani ko ba yadda za a ce ya gani ba akan idan sa aka ba. Ina fata an fahimta. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, shi zai yi manzon Allah ya ga adawa? Amma ya san labarin su ko bai sani ba? Ya sani tunda an masa wahayi. Dan haka alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, shin ba ka da matsaliyar abin da Ubangijinka yayi wa adawa? Lalle manzon Allah ya sani sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata kun fahimta. Dan haka alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab, shin ba ka da masaniya game da waɗannan da muka ba su rabo na ilimin littafi? Amma tare da haka yu'minuna bil jibti wat taghut, suna imani da gunki, suna imani da taguti. Lafazin aljibti malamai sun yi masa fassara guda uku cikin tabi'ai da sahabbai ma. Wato waɗansu suka fassara aljibt shine wato as-sanam, gunki kenan. Waɗansu suka fassara aljibt cewa shine as-sahir, wato matsafi. Waɗansu suka fassara aljibt shine al-kahin, boka. Ina fata mu da kowanne an fassara wannan aya, yana ɗaukar ma'anan gunki, yana ɗaukar ma'anan matsafi, yana ɗaukar ma'anan boka. At-tagut kuma Umar dan Khattab ya fassara shi da cewa ana nufin shaytan, amma kuma lafazin at-tagut duk da shaytan na shiga cikin ma'anar at-tagut, amma ba shi kadai ba ne tagut. Fassara mafi dacewa game da lafazin tagut shine fassarar da Ibn al-Qayyim yi, shine kullu ma tajawaza bihi al-abd haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Dukkan abin da yasa bawa ya ƙetare iyakar Allah, wannan abin abin bauta ne, kaga in gunkin ne, in shaytan ne ya ce, a'a wani abun bi ne kamar wani sarki ko shugaba da ya tursasa mutane suke masa wani nau'in abin da Allah kaɗai ake wa, ko kuma a'a wani wanda ake wa biyayya kamar wani malami da ya tursasa mutane su bi shi su ƙyale Allah, su bi shi su ƙyale manzon Allah. Ma'ana ya fifita biyayya a kansa sama da biyayya da za a yi wa Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda da dama daga cikin malaman sufaye suke, ka ji wani ya ce da an gaishe za a shiga aljanna, amma da idan an ba Allah za a shiga aljanna, idan an yi imani da Allah, sai wani ce da an gaishe kawai za a shiga aljanna. Wannan ai ganganci ne. To wannan daga cikin nau'uka na dagute ke, domin duk wanda ya sa mutane suka bar Allah suka bar manzon Allah suka bi shi, ko saka babu ya zama dagutu. Saboda haka yu'minuna bil jibti wat tagut, suna imani da gunki, suna imani da tagut.
Wa yaquluna lil ladzina kafaru, kuma sukan cewa waɗanda suka kafirta, haula'i ahada min allazina amanu sabila, ai waɗannan su ne mafiya shiriya, mafiya miƙaƙƙen tafarki sama da wanda suka ce su mu'minai ne. Haka kafirai suka rinka yi, haka waɗansu daga cikin suka rinka yi. Ibn Hibban ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta gare shi. Abdullahi dan Abbas ce lamma qadima Ka'ab ibn al-Ashraf Makkah atau Ka'ab ibn al-Ashraf sai daga cikin shugabannin Yahudawa ne, lokacin da ya je ziyara Makka, shugabannin Qurayshawa suka zo suka zagaye. Fa qalu, suka ce nahnu ahlu siqayati wa sadana, mu ɗannan da ka gani mu ne waɗanda muke ɗaukan nauyin shayar da dukkan mutumin da ya zo garin nan zartan ɗakin Allah, mu muke ba shi ruwan sha. Wato suna kidaya ayyukan su na kirki. Wa sadana, mu muke kula da ɗakin Ka'aba ɗin gaba ɗaya da abin da ke cikin sa na gumaka, duk mu muke ba su tsaro da kariya. Wa anta sayyidu ahli Yasrib, sai kuma kai ne shugaban mutanen Madina, domin Yasrib sunan Madina kenan a lokacin jahiliya. Fa nahnu khairun am hadha sunaybir al-munbatir min qaumihi yazmu annahu khairun minna. In mu ne mafiya alkhairi ko wannan wanda ya wannan hasararren, wasu na nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-munbatir min qaumihi, wanda ya yankewa al'umma ya rabu da su, yazumu annahu khairun minna, ya zuna cewa shi ya fi mu alkhairi. Mu da shi wa aikin alkhairi, mu fa gashi muna kula da ɗakin Kaaba, muna kula da wanda suka zo Makka, za mu ba su ruwan sha, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Waye ba alkhairi? Ka'ab bin al-Ashraf fa ya karanta littafin da aka saukar a da, ya san cewa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin ƙarshen zamani wanda at-Taura da Injila suka ba da bishara ne. Amma saboda kishi, saboda hasada, sai ya kalli waɗannan mutanen da ke bautar gumaka, ya ce da su antum khairun minhu, ai ku kun fi gara ku. Yo ina amfanin? Wato yana nufin wai gara shugabannin Qurayshawa na Makka da suke bautar gumaka sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya faɗi wannan magana sai Allah ya saukar da wannan, sai Allah ya saukar wa manzon Allah ababe guda biyu. Abu na farko, inna shani aka huwal aftar. Abu na biyu, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila. Kaga inna shani aka huwal aftar sai zanto raddi ne game da kalmar Qurayshawa cewa manzon Allah mara albarka ne ko mai yankakken baya ne. Sai Allah ce inna shani aka huwal aftar, wanda ke ƙoƙarin munana maka shine marar albarka ko mai yankakken baya. Sannan kuma alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut, sai zanto raddi ne da mayar da martani ga shi wancan Ka'ab bin al-Ashraf da masu akida irin tashi wanda suke ganin wai kafirai sun fi manzon Allah. Sai Allah madaukakin sarki kawo labarin yake cewa ga irin abin da suka ce, wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila am lahum nasibun min al-mulk fa idan la haka ne ulaika allazina la'anahum Allah wa man yal'ani Allah falan tajida lahu nasira. Ulaika allazina la'anahum Allah, lalle irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance ya cire albarka a cikin rayuwarsu. Wa man yal'ani Allah falan tajida lahu nasira, dukkan wanda Ubangiji ta'ala ya la'anta babu yanda za a samu mai taimaka masa. Wato sai wannan aya sun to la'anta ce saukar akan Ka'ab ibn al-Ashraf da masu aqida irin tashi. Ubangiji ta'ala ce am lahum nasibun min al-mulk fa idan la yakunu an-nas.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Ubangiji ce am lahum nasibun min al-mulk fa idan la yu'tuna an-nasa nasira. Am ɗin nan a nan wato am ce wadda take munqati'a, akwai am wadda take muttasila, al-muttasila, akwai kuma al-munqati'a. Wato ita am al-munqati'a wato kenan ana kaddara ta ne da bal ma'anarta, sannan kuma a bayanta sai a kaddara hamzatul istifhami, sai zanto zance shi ne bal alahum nasibun min al-mulk. Bari ma wancan zancen, shin suna da wani kaso ne na mulki a hannunsu? Taskar mulki na hannunsu? Fa idan inda ake suna da taskar mulki a hannunsu, la yu'tuna an-nasa nasira, Da za su ba mu, da ba za su bai wa mutane ko da zanen dabino. Domin lafazin naqir, idan ka bare dabino a jikin kwallonsa daga baya za ga wani dugo dan kankane, wannan shine naqir. To yahudu saboda rowar, inda a hannunsu mulki yake, inda a hannunsu taskar Allah take ta ilimi da matsayi da arziki da falala, da ba za su bai wa kowa ba. Ina fata an fahimta. Shine fa idan la yutuna nasu nasira. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli. Abinda muka faɗa wajen am ta farko shi zaka faɗa a nan gurin, sai zanto bal ayahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli. Shin yanzu sa rinka yawa mutane hasada a bisa ga abinda Allah ya ba su na falalarsa? Lafazin annas a nan gurin am ne, amma abinda ake nufi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai an ce masa jama'a ko mutane. Shin yanzu sa rinka yawa manzon Allah hasada akan abinda Allah ya bashi na falala, annabci da manzanci da Allah ya bashi, sai su riƙe masa hasada? Sun san shi manzo ne amma sun kiyarta, sun san shi annabi ne amma sun ki gaskata, sun ki fito fili su faɗa. Me ya hana su haka? Hasada. Hasada min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haq. Hasada ce kawai bayan gaskiya ta riga ta bayyana gare su. Faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma. Hakika mun baiwa zurriyar gidan Annabi Ibrahim al-kitaba, littafi, wal hikma, da kuma sako na annabta. Waɗansu malamai suka fassara al-hikma shine wato ainihin wahayi. Wa ataina mulkan azima, sannan mun ba mulki wanda yake mai girman gaske. To kafu Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Tunda idan ka bi diddigin sa, wani dan wani dan wani, zaka ji dan Isma'il dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'ira. Fa minhum, cikin mutane, man amana bihi, akwai wanda ya imani da abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko fa minhum, cikin yahudu, man amana bihi, akwai yan kadan da suka yi imani da shi. Minhum almu'minun wa aktharuhum alfasiqun. Wa minhum man sadda an, daga cikin su akwai wanda ya kauce masa bai imani da shi ba. Allah ce wa kafa bi jahannama sa'ira, jahannama ko ta isa wurin kuna, wurin zafi da radadi da dukkan mutumin da ya kauce din bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Ubangiji ce innal ladina kafaru bi ayatina, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu shigar da su wuta ta jahannama. Allah ya tsare mu. Kullama nadijat juluduhum, lokacin da duk fatun jikinsu suka narke, nadijat bi ma'ana ihtaraqat, suka ƙone ƙone wanda har ma fata da ya zanto babu ita, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu musanya musu da waɗansu fatun daban ba waɗannan ba, li yazuqul azab, dan su dandana azaba. Allah ya tsare mu. Wato azabar ta kai matsayin da fatar cikin dan adam za ta narke gaba ɗaya ta ƙone, sannan kuma sai a musanya masa da wata sabuwa, li yazuqul azab, dan saboda kawai su dandana azaba. Inna Allah kana azizan hakima, lalle Ubangiji ta'ala aziz ne, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma hakima, Ubangiji ta'ala mai hikima ne. Waɗansu daga cikin mulhidai irin waɗanda suke ƙoƙarin cin gyaran alqur'ani, da suka karanta wannan aya wai sai suka ce menene na azabtar fatar dan adam, me fata ta yi har za ta narke a musanya wata? Lokacin da aka musanya wata, ai an kawo wata sabuwar fatar da bata yi sako ba. Lillahi raji'un. Ma'ana suna ƙoƙarin bayarwa da Allah barka. Sai malamai suke ce musu, yo ai fatar ba ita ake wa azaba ba, mai fatar. Ba ku duba da Allah ce kullama nabijat juluduhum Yayin da duk muka musanya fatar jikinsu, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu musanya musu da wata fatar. Ba a ce ba li yazuquna, domin su fatun jikin su ji azaba, sai ce li yazuqul azaba, saboda su masu fatar su dandana azaba. Ma'ana ba fatar ake wa azaba ba, shi mai fatar ake wa azabar kenan. Domin li yazuqu kaga ai wawan jama'a ne na su kafirai din, innal ladina kafaru. Kuma bincike ya nuna ita fata a jikin dan adam ita ce take kai sako na raɗaɗi da dan adam ke. Inda za ka yanke fatar jikin mutum, da za ka zo kana kakkasa nama haka ba zai ji zafi ba. Inda za ka je har kan jikin dan adam ka rinka kankare jikinsa kan da zarto ba zai ji zafi ba. Amma abin da ke isar da raɗaɗi a jikin dan adam shine fata. To shi yasa idan aka yi azaba aka yi azaba, azaba ta fi ƙarfin yadda fatar za ta ɗauka, to sai ta narke gaba ɗaya, sai Ubangiji ya canza wata fata don da ma'ana ɗanɗana azaba. Dan idan da an ƙyale ba fata, hikimar Allah ta gudana cewa fata ce ke isar da radadi a jiki, in ba fata ba za su ji radadin ba. Ina fatan kun fahimta. Inna Allah kana azizan hakima. Ubangiji ta Allah ce wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani kuwa suka yi aiki na gari, sanudkhiluhum jannati, da sannan za mu shigar da su aljanna tajri min tahti al-anharu khalidina fiha abada, wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, za su dawwama a ciki har abada. Lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mataye a ciki waɗanda suke tsarkaka, an tsarkake jikinsu, an tsarkake ɗabi'arsu. Ta fuskar tsarkin jiki ba su da sauran al'amura waɗanda mata na duniya suke jiki, jinin al'ada, biki, buƙatar kewayawa banɗaki, matan aljanna babu wannan tattare da su. An tsarkake ɗabi'arsu, ba yadda za a yi ka ta bakar magana, ba yadda za a yi ta kalle ka taimaka gatsunai ko ta murtuke maka fuska. Kullum cikin annashawa take, shine azwajun mutahhara. Wa nudkhiluhum dhillan zalila, za mu shigar da ƴan aljanna cikin wata inuwa zalilan, madawwamiyar inuwa. Zillan zalil, inuwa madawwamiya. Wato kamar yadda Allah ke cewa ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Wato kayan ci a cikin aljanna dawwamammu ne, ba a cewa mangwaro da ayaba da abarba da inabi kakansa ya wuce, da haka sai a jira sai ya zo. A cikin aljanna yana nan ne koyaushe, kakansa baya wucewa, la maqtu'atin wala mamnu'a. Sannan kuma wa zilluha, inuwar mata aljanna dawwamammiyar inuwa ce, kamar yadda yake wa zillin mamdud wa ma'in maskuf, kamar da yake innal muttaqina fi zilalin wa uyun, inuwoyi ne ma da yawa. To amma me yasa aka ce zillan zalila? Me matsayin zalil din? Shine malamai suka ce idan aka kiri wani ɓangare na abu aka yi masa sifa da shi, to abin da wannan yake nuna mubalaga wajen sifa. Laraba sukan ce zillun zalil, kamar da suke cewa lailun alyalu, kamar da suke cewa dahiyatun dahaya, kamar da suke cewa zuhudun jahid, kamar da suke cewa hisnun hasin. Duk wannan kaiwa makura ne wajen mubalaga. Inuwar da labarin ta ba zai faɗu ba kawai sai wanda ya je gani. Shine zillan zalila wanda ba za ta yi. Sai Allah ce
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ubangiji ce inna Allah ya'murukum, lalle Allah yana umartan ku an tu'addu al-amanati ila ahliha, ku bayar da amanoni zuwa ga masu su, wanda duk aka danka amana a hannunsa yayi ƙoƙarin bayar da amanan nan yadda take ba tare da ya salwantar da ita ba. Wa idza hakamtum bainan nas, Sannan kuma idan za ku yi hukunci a tsakankanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci tare da adalci ba tare da kun zalunci wani ba. Kar ku yi amfani da damar da kuke da ita ta mulki wajen tauye haƙƙin wani kawai dan kasancewarsa abokin adawa, wajen tabbatarwa wani wani abin da bai cancanta ba kawai dan kasancewarsa yana tare da ku. Adalci shine abin da sama da ƙasa take tsayawa saboda Ubangiji ya ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Ma dalla da abin da Allah madaukakin sarki ke muku wa'azi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance sami'an, mai ji, jin da baya da iyaka, domin yana jin kowane irin abu, sannan basira, mai gani, ganin da baya da iyaka, domin babu abin da ke fakuwa ga Allah madaukakin. Hadisi ya tabbata wanda Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsiri, shi da waɗansu malaman tafsiri, wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce al-qatl fi sabilillah yukaffiru dhunuba kullaha ghayra al-kaba'ir. Wanda duk ya mutu a wajen yaki aka kashe shi wajen jihadi, mutuwarsa a wajen jihadin nan ta kankare masa dukkan wani zunubi da ya taɓa yi a duniya, sai dai amana da ta rage bai biya ta mutane ba. Sawa'un amana ce ta karamar hukuma, amana ce ta jiha, amana ce ta treasury na gwamnatin tarayya, amana ce ta wani ɗaiɗaikun mutane, amana ce ta ƙungiyar addini, amana ce ta iyalinka, ta koma waye. Amana komai da ka sani, almautu fi sabilillah yukaffiruhu illa al-amana, sai amana ce kadai ba za a kankare. Yace yu'ta bi shahidi fi sabilillah azza wa jalla, za a zo da mutumin da ya shahada a wajen yaki, fa yuqalu lahu, sai a ce izhabu bihi ila al-hawiya, ku je ku kai shi wuta, hatta idan taha bihi ila qarariha, idan tuhiya bihi ila qararil hawiya, sai an kai shi inda wuta din take, musilat lahu amanatuhu ka hay'ati yawmi zahab, sai a kawo masa amanarsa wanda ya ha'inci mutane ita a cikin rayuwarsa. Lokacin da ya ci amana, yaron gida ne ya ci amanar ubangidansa, mai gida ne ya ci amanar yaronsa, a'a shugaba ne ya ci amanar talakawansa, ko ma wane ne, sai a kawo amana a gaban shi, gashi ga ita kamar ranar da ya ci amanar, yana tuno ta gashi kamar abin da ya faru nan da. Fa yahmiluha fa yadauha ala atiqi, sai ya ɗauki wannan kayan amana da ya zalunta sai ya tsora akan gadon bayansa. Fa yas'adu fin nari, sannan sai ya shiga cikin wutar jahannama. Hatta idza ra'a annahu qad kharaja minha, wato yana cikin tsakiyar wutar ne fa za a tsora masa amanar, sai a ce hau da ita sama, sai ya ƙoƙarin fitowa daga cikin wutar. Har saura kiris ya fito daga cikin wuta din, yana tsammanin ya kusa tsira, hawat wa hawa fi asariha Abdul abidin, sai ya surmiya ya sake komawa kasa. Idan ya koma can ƙarƙashin wuta, sai a ɗauki kayan amana sai a ɗora masa, a ce fita da ita gaɓar wuta, sai ya ɗauka riki-riki har sai ya kusan zuwa gaɓa, ya kusa fita, sai ta kuɓuce ta koma kayan kenan, shi ma kuma sai ya sake surmiyawa, haka zai ta yi ila Abdul abidin. Kaga wannan ya kamata kenan lallai mu riƙe amana. Amma yau amana komai sauƙin ci a wurin mutane, kowace irin amana ya fi bayyana a wajen masu mulki, tunda Allah ya baiwa Najeriya dukiya, kuma kowa yana jin kaso da ake baiwa ƙananan hukumomi da wanda ake baiwa gwamnatoci na jiha, musamman shekaru hudun da suka wuce zuwa yau. Kowa ya san an yi kasafin kuɗi da aka rinka baiwa ƙananan hukumomi kuɗin da ba a taɓa ba su ba a tarihin Najeriya, jihohi kuɗin da ba a taɓa ba su ba a tarihin Najeriya. Amma har yanzu babu wani abin da ɗan adam zai gani a ƙasa na gyara da aka yi wa talakawa ko bayan Allah. Kuma kowane mutum kafin ya shiga ofis sai da aka rantsar da shi. Idan musulmi ne an rantsar da shi da Alƙur'ani, idan Kirista ne an rantsar da shi da Bible. Kuma haka abin yake, ba bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, in dai magudi ne a Najeriya. A lokacin nan ba magana ce ake ta musulunci ko kiristanci ba, abin da ake yi Najeriyanci tsabar rashin kirki, handama ba bakiri. Mutum zai hau mulki, kafin ya hau kowa ya riga san tarihinsa, ya san account ɗinsa ba shi da komai, amma shekara ɗaya ta yi wuya sai ga mutum da abin da in tun yana ciki ake biyan shi albashi bai kamata ya same shi. Tun yana ciki dan wata uku ake biyan shi albashi, matakin albashi na ƙarshe shine mataki na nawa? 17 ko sha nawa? A ce haka ake biyan sa har ya zuwa aka haife shi zo ya ɗan shekara 60, bai kamata ba wannan kuɗi idan an haɗa su gaba ɗaya sai masa kaddarorin da ya mallaka ko a gida ko a waje. Ya zama abun wasa. Kuma kawai abin da mutane suka ɗauka, idan ka yi haɗi shikenan sai mutum ya je ya gina masallaci ko ya gina makarantar islamiyya, Allah kuma zai gafarta. Idan mutum ya haɗi ya samu wani adadi na gardawa sai biya musu, kuma za su je su roƙi Allah, shi Allah ɗin ya yafi.
Ko a ba su kujerun Makka sai su je su roki Allah, shikenan shi Allah sai ya ce gafurur rahim. Wannan babu komai. Haka mutane suka ɗauka, galibi masu mulkin mu haka suka ɗauka, in ba wanda Allah ya tsira su. To ga yadda kuma tsaye take. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Ali bin Abi Talib yake cewa, Mus'ab ibn Sa'ad yake cewa Ali bin Abi Talib ya faɗi waɗansu kalmomi na gaskiya waɗanda ya kamata in maimaita muku su ku ji. Yace fa hukka ala al-imami an yahkuma bima anzala Allah. Tilas sai akan shugaba ya yi aiki da abin da Allah ya saukar wajen gudanar da mulki a jiharsa ko ƙasarsa ko karamar hukumarsa. Wa an yu'addi al-amana, kuma ya sauke amanar da aka ɗora masa talakawansa. Wa idza fa'ala zalik, idan har shi shugaba yayi haka, yayi hukunci da abin da Allah ya saukar, ya sauke amana, fa haqqun 'ala an-nasi an yasma'u wa an yuti'u wa an yujibu idza da'u. Wajibi ne ga mutane su saurare shi, su yi masa da'a, kuma lokacin da duk ya kira su an kira. Wato kowanne an tsora masa nauyi. Talakawa dole su bi shugaba su yi masa da'a da biyayya. Shugaba dole ya hukunci da abin da Allah ya saukar, kuma lalle ne ya kasance ya tsare amana. Ubangiji ta ala ce inna Allah ni'ma ya'izukum bih inna Allah kana sami'an basira. Ma dalla da abin da Allah yake muku wa'azi da shi, Ubangiji ya kasance sami'an mai ji sannan basiran mai gani. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Ya waɗanda suka yi imani ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ulil amri minkum, sannan ku yi da'a ga waɗanda suke majibunta lamarin ku. Ulil amri minkum malamai sun yi saɓani dangane da su wane ne su. Waɗansu malaman suka ce ulil amri ana nufin al'umara wal hukam, sarakuna da shugabanni. Waɗansu malaman suka ce ulil amri minkum su ne al'ulama, malamai ko masana su ne ulil amri minkum. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi da'a ga waɗanda aka jibintawa lamarin. To a nan gurin da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, an yi amfani da kalmar ati'u, ati'u Allah wa ati'u Rasul. Amma da'a ga ulul amri ba a ce wa ati'u ulul amri ba, sai kawai wa ulul amri minkum. Saboda da'ar da ake wa Allah da da'ar da ake wa manzon Allah da'a ce mutlaka. Cikin abin da ya maka daɗi da wanda bai maka daɗi ba dole ka bi Allah, dole ka bi manzon Allah. Cikin abin da kake da karsashi ko wanda ba ka da karsashi dole ka bi Allah, dole ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da kake so da wanda ba ka so, ba wani zaɓi da kake da shi dangane da da'a ga Allah ko da'a ga manzon Allah. Amma da'a da ake wa ulul amri kuma da'a ce muqayyada. Za a yi musu da'a ne idan abin da suka ce a yi bai zama saban Allah ba, bai zama saba manzon Allah. Amma idan malami yayi umarni da a sabawa Allah ba za a bi shi. Idan sarki yayi umarni da a sabawa Allah ba za a bi shi. Haka idan gwamna ko shugaban kasa yayi umarni da a sabawa Allah duk ba za a bi shi ba. Dukkan wani shugaba da zai umarni a sabawa Allah to ba za a yi masa biyayya ba. Wato ka kenan da'a da ake wa shugabanni ba daidai take da da'a da ake wa Allah ba. Da'a da ake wa malamai ba daidai take da ake wa da'a da ake wa Allah ko manzon Allah ba. Dan da'ar Allah da ta manzon Allah mutlaka ce, wannan kuma muqayyada ce. Ina fata an fahimta. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura wani adadi na sahabbai wani wuri, sai ya sa wani cikin mutanen Madina shine shugaban su, aka ce shine amir. Suna tafiya sai suka masa wani abu ya ba su haushi, ya ba shi haushi, ya fusata shi. Sai ya ce da shi duk ku je ku kawo ita. Sai suka je suka tara ita. Ya ce a hura wuta, aka hura wuta. Sai ce manzo Allah ya ce muku ne amir ɗin ku ko? Suka ce eh manzo Allah ya faɗa. Ya ce ku yi mun da'a. Manzo Allah ya ce maka da'a, ya ce to ku shiga cikin wutar. Waɗansu suna cewa a shiga, waɗansu suna cewa yo me yasa muka zo muka yi imani ba dan mu tserewa wuta ba? Yanzu ma yi imani dan mu gujewa wuta kuma yanzu mu zo mu shige ta. Gaskiya ba za mu shiga. Sai suka tsaya gaba. Wuta tana ciki tana ciki har ta zo ta lafa. Wutar na lafawa shi kuma fushinsa da yayi shi ma kuma ya lafa. Yana ma nadamar me yasa yake shi kaza. Da aka dawo aka bai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari sai ce da sun shiga cikin wutan nan da ba za su fita ba har inna masa'atu fil ma'ruf. Ana yin da'a ne cikin abin da yake na daidai, amma cikin abin da yake na kuskure ba. To kaga wannan hoto ne yake bayarwa na cewa ashe za a yi wa mutum da'a ne cikin abin da ya dace da gaskiya, amma abin da bai dace da gaskiya ba za a yi wa mutum da'a ba, sawa'un shugaba ne ko malami ne. Na jaddada wannan Saboda da dama daga cikin sufaye suna kafa hujja da irin wannan ayoyi na bin shugabanni ko bin malamai da shehuna wajen cewa mutum ya yi wa shehunsa da'a, da'a ta gaba ɗaya. Har ɗaya daga cikin su ke cewa wa sallimil amra lahu la ta'tarif walau bi isyanin ata idan furq. Yace ka sallama shehun ka gaba ɗaya, kar ka ce dan me. Ko sabo kaga yayi akan idan ka, to ka tabbatar lokacin da ya aikata sabon, to sabon ya zama wajibi. Da haka dole ka bi shi akan sabon shi. Saboda haka shi ba a tambayar malami. Har ma ɗaya daga cikin su ke cewa dukkan wanda ya ce wa shehun sallima to ba zai rabota ba har abada. Dan me malam, me yasa za a yi kaza? To wannan alama ce ta mutum ba zai rabota ba har abada. To kaga ai manzo Allah ce inna masa'atu fil ma'ruf, ana yi da'a ne cikin abin da ya dace da daidai. Idan mutum ya zo ce ai umarni da kaza, ayi kaza, ayi kaza, sai a duba a ga ya dace da daidai sai a bi, bai dace da daidai ba sai a bashi haƙuri. In ya ce an yi masa rashin kunya, ce ba rashin kunya aka yi maka ba, kai umarni da yake ba na daidai ba, dan haka aka ƙyale maka. In kana so a bika, yi umarni da daidai sai a bika. Amma haka kawai shehi ya zo ce duk abin da ya faɗa a yarda, kar ɗalibansa, kada muridai su ce dan me, wallahi tallahi wannan ƙofar halaka ce. Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya cikin wani al'amari, farudduhu ila Allah war rasul, kuma yadda shi zuwa ga Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga nan gurin ma wani ƙarin bayani ne tsoriya akan abin da muka faɗa baya, cewa da'a da ake wa Allah da ta manzon Allah wannan dole ne, amma da'a da ake wa shugabanni ko malamai wannan sai in ya dace da daidai. Da Allah ce a yi musu da'a, amma da ya zo sai ce idan aka samu jayayya fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun samu jayayya cikin wani abu, farudduhu ila Allah wa rasul, kuma yadda shi zuwa ga Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah. Bai kuma ce wa ulil amri minkum ba. Ina fata mu wato dan su ulil amri din akwai lokacin da kila da su kuka yi jayayya. Eh, almajirai sun ce kaza, shehi ya ce kaza. Muridai sun ce kaza, shehi ya ce kaza. To kaga an yi jayayya kenan. To sai a tuntuba, sai shehi kawo hujjojinka, kuma almajirai ku kawo hujjojinku, a tattauna. Shine majalisi na adal. Haka sai da Abubakar yi da dukkan waɗanda suke kasa da shi, haka Umar yi da dukkan wanda suke kasa da shi, haka Usman yi da dukkan wanda suke kasa da shi. Kasancewar kai ne babba ka fi sauran shekaru da ilimi baya nuna cewa maganar ka ta zama tamfar yankan wuka idan kai ta riga ta kaji. Ta iya almajiran ka sun binciko abin da ba gano ba. Shi ilimi yana da wata irin abu, yana daga cikin albarkar ilimi. Za ka iya zama malami na akan matsala ɗaya ɗaya har guda 1000, kowace aka jinjina ta kafin sanin ta. Amma sai Allah ya fifita ni da sanin wata matsala ɗaya kuma kai baka san ta ba. A nan gurin kuma ni ne malamin ka. Shi yasa muhaddisuna na da babban malami sai ga yayo riwaya wajen almajiransa. Yanzu Imamu Muslim da Imamu Bukhari ai kowanne wato authority ya ilimin hadisi. Amma Muslim yana jingina kansa a matsayin almajirin Imamu Bukhari ne, tare da cewa shi kanshi gwamnati ce mai zaman kanta. Imamu Shafi'i da Imamu Malik ibn Anas, kaga Imamu Shafi'i almajirin Imamu Malik ne. Sannan kuma Imamu Shafi'i kuma shi wato malami ne na Imam Ahmad dan Hanbal, amma da kansa yake cewa ya Imam Ahmad bin Hanbal, ya bayyana cewa ka fi sanin hadisi, duk wata bakwar sunna da ka samu a wajenka da Allah sanar da mu ita mu ma bai aiki da ita. Ma'ana ya yarda cewa binciken Imam Ahmad akan ilimin hadisi ya tsara nashi, duk da cewa shi ya karantar da Imam Ahmad. Amma yau sun ga cewa in dai malami yana da rai to haramun ne almajiransa su yi magana har sai ya mutu. Kowa sai dai ka annama ala ru'usihim at-tayru, kar wanda yake komai, kuma idan malamin duk abin da ya ga dama ya faɗa kar ai masa mutu. To wallahi wannan sai kawo ci bayan addini a cikin ƙasar mu. Sai malamai suke abin da suka ga dama ba a yi musu mutu ba, kuma sun yi shekara 20 30 ba a musu har kawai sai Allah ya kawo wani canji, aka kawo wanda za su mutu mutu. To kisa ba sa jin daɗi, abin na kona musu rai. Yaya sun saba faɗa shekara 40 kowa yadda, sarki yadda, hakimi yadda, gwamna yadda. Amma yanzu waɗansu yara ba sarakuna ba, ba gwamnoni ba, ba ciyamomi na local government, kawai mu faɗa su ce ba haka ba, abin na kona musu rai. To amma sun manta da tun farko sun ba da wannan tarbiyyar da sun huta. Ka ce a ce shine ilimi, amma ka ce kai kadai wannan ba ilimi ba ne ba, dictatorship kenan. Abin da kaga dama kenan kawai kama ka sha. Amma sai in ce faɗi in faɗa, kawo in kawo dalili, a gwara a gani. Ba waye fi yawan shekaru ba, waye fi ƙarfin dalili. Ba wane ne ɗan gari wane ne bako ba, waye fi ƙarfin dalili. Ɗan gari da baya da rumfa a kasuwa bai ingarancin sa.
Ina ba za mu fahimta. Ya ƙyale baki sun kawo rumfa a kasuwa kuma ba sun fi shi garanti ba. Su suke da cewa shi kan ba da cewa. Idan saboda haka dan Allah manya-manyan malaman nan Allah ba su haƙuri kan abu ba daɗi. Shekara 30, shekara 40 ba a maka musu. Duk abin da ka faɗa abin da ka ga dama kenan. Yanzu haka kawai a zo a yi maka musu gaskiya ba daɗi kan. To amma dai ka yi haƙuri. Sai mutum ya bi Allah kuma ga Allah shi ya ce. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kuma yadda abin zuwa ga Allah zuwa ga manzon Allah inda gaske ne kun yi imani da Allah kun yi imani da ranar ƙarshe, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine mafi alkhairi kuma shine yafi tabbatar da kyakkyawar makomar dan adam a gaban Allah gobe kiyama. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sanarwa ta ƙarshe, daga gobe insha Allah za mu rufe tafsiri na mata da muke a nan masallaci. Daga gobe ƙarfe 10:30 na safe za mu rufe tafsiri na mata da muke insha Allah, amma na maza zai ci gaba.